Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha ya Ukura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Momi cikin kuka ta ce, "Wallahi na rantse ko bayan raina Abba ya saki Zulfa'u ban yafe mishi ba." Dadi ya taka mata tsawa ya ce, "Wai Aisha, me yasa kike da taurin zuciya ne? Me yasa baki da feelings ne? Ki duba ki ga yadda yaron nan ke kuka. Kin san ba ƙaramin abu ke sa shi kuka ba. Ki daina saurin yanke hukunci kai tsaye har ya kai ki da yin mummunan furuci irin wannan." Nuran cikin fushi ya ce, "Dadi, ka daina biye mishi, iskanci ne ya sa shi kuka saboda ya raina mutane, sakarai kawai wanda ko kaɗan bai san kanshi ba, bare ya san inda yake mishi ciwo." Ya kalli Jalila da Zulfa'u ya ce, "Ku tashi ku wuce ɗaki." Ya kama Momi da ke kuka suka wuce ɗaki yana rarrashinta. Dadi ya shiga rarrashin Abba ya ce, ya kwantar da hankalin shi, zai aura mishi wacce yake so. Anti Amarya ta fito ita ma ta sa baki cikin kissa ta nuna ba ta san me ke faruwa ba. Kuma ta rufe Abba da faɗa kamar da gaske, ta ce ya tashi maza ya je ya ba Momi haƙuri. Suka dinga tausar shi da alƙawarin duk ran da yake so za a aura mishi Sana. Dadi Allah ya sani bai so jin Sana ɗan shi yake so ba, amma saboda kunyan idon Anti Amarya ya sa ya amince, amma sam ɗabi'unta da rawar kanta ba su yi mishi ba. Daren wannan ranar ya zama dare mai zafi a gurin Zulfa'u, ko kaɗan bata runtsa ba, in ta tuno kalaman mutumin da ta daɗe cikin kogin son shi da son ganin shi, sai kuka mai tsanani ya kubce mata. Da ta ga zuciyarta na neman bugawa, ta miƙe ta shiga bayi ta yi alwala, ta yi sallah, ta dinga addu'ar neman zaɓin Allah. Bayan sallah asuba ta fito, ta nufi kicin don haɗa ma twins breakfast da lunch box. Ta zauna tana fere dankali, Faruk ya shigo kicin ɗin, tsugunnawa ya yi a gabanta, ta ɗago kumburarrun idanuwanta ta ce, "Ina kwana yaya Faruk?" Ya kafe ta da ido ya ce, "Lafiya lau, ya kwanan kuka?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ban yi kuka ba." Ya ce, "Na san baki kuka ba, bacci kika yi mai da fuskar ki haka ko?" Ta sunkuyar da kanta, idonta ya ciko da ƙwalla. Cikin tausayi ya ce, "Ki yi haƙuri Zulfa, komai zai wuce, wata rana sai labari. Komai ya faru da ke rubutacce ne, ba za ki taɓa tsallake shi ba. Ki ta addu'a, idan aurenki da Abba akwai alkhairi, Allah ya daidaita ku. Idan babu alkhairi, Allah ya kawo rabuwa cikin sauƙi ba tare da wata fitina ba. Amin." Suka ji an faɗi da ƙarfi. Suka ɗaga kansu suka ga Sadiq da ya dawo daga masallaci a bakin ƙofar kicin. Zulfa ta sunkuyar da kanta da sauri, ta ci gaba da fere dankali. Ya harare ta cikin tsana da ƙyama ya ce, "Da ku kin kyauta wa kanki in har kika yi wannan addu'a, don ko kaɗan aurena da ke babu alkhairi. Ke ma kin san a yadda nake ɗin nan ban kamaci mace irin ki ba. Ki taimaki kanki, ki je ki samu Momi ku warware duk wani ƙulli da kuka yi, don wallahi ba zan taɓa son ki ba." Ya ja dogon tsaki ya fita. Kukan da take makalewa a makoshinta ya fito da ƙarfin shi. Zuciyarta ta kasa jure maganganun Sadiq. Tabbas da wani ke bata labarin cewa Sadiq ɗin da take matuƙar ƙaunar ganin shi zai yi irin wannan hali ba za ta yadda ba. Kuka ta dinga yi, Faruk ya kasa jurewa, idanun shi ya shigo da ƙwalla, ya tashi ya fita da sauri. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta ci gaba da aikin. Tun da ya shiga ɗaki ya kwanta, bacci ya ɗauke shi sai 12 ya tashi. Ya yi miƙa ya shiga wanka, yana fitowa ya ɗauki wayar shi da ke faman ringin tun yana bayi. Ya ɗaga ya ce, "Mutumina, ya aka yi ne?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Baka da kirki Marafa, ashe dama da gaske ka shigo gari? Jiya Zabba'u ke faɗa min ta ganka, ban yadda ba saboda I call you a kashe, ashe da gaske kai ɗin ta gani." Sadiq ya dariya ya ce, "Hilal complainer, wallahi shigowar yamma ne, kuma ban je ko ina ba, ina gida. Dama ina shirin kiran ka, za ka ɗan raka ni Abuja." Hilal ya ce, "Ok, wurin ƙarfe nawa?" Sadiq ya ce, "Gurin 4 haka, don a can za mu kwana." Hilal ya ce, "Kwana Marafa?" Sadiq ya ce, "Yes, please kar ka ce ba za ka je ba, gobe za mu dawo insha Allah." Hilal ya ce, "To bari in gani, zan zo around 3." Sadiq ya ce, "Yauwa abokina, ko kaifa sai ka zo, akwai gist."
Suka ɗan taɓa hira kafin su ajiye wayan. Ƙarfe 3:15 Hilal ya zo gidan, lokacin Sadiq na zaune yana shan farfesun da Anti Amarya ta yi mishi. Yana ganin Hilal ya miƙe cikin farin ciki ya ce, "Daɗina da kai cika alƙawari." Suka tafa. A tare suka zauna cikin jin daɗi don sun yi missing juna. Hilal ya ce, "Momi na ciki ne?" Sadiq ya ce, "Eh, tana ciki, bari in gama mu je ka gaishe ta." Sai da suka gama sannan suka miƙe suka yi hanyar ɗakin Momi. Sadiq yana addu'a Allah ya sa kar ta mishi abin da ta yi mishi ɗazu da ya je gaishe ta. Yana murɗa ƙofar suka yi karo da Zulfa, bowl ɗin farfesu ya faɗi ƙasa. Romo ya ɗan fallatsan mai Hilal. Ta ja baya da sauri ta tsuguna ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ban san za ku shigo ba." Sadiq ya yi tsaki a hankali saboda idanun Momi. Hilal ya yi murmushi ya ce, "Babu komai, tashi ki je." Ta miƙe da sauri ta fita. Hilal ya bi ta da kallo ta gefen ido. Momi ta kalli Hilal ta ce, "Kayanka sun ɓaci sosai ko Hilal?" Ya yi murmushi ya ce, "A'a Momi, kaɗan ne, zan je in canza wasu. Ina yini?" Ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, ya ummanka?" Ya ce, "Tana nan lafiya, ta ce in gaishe ki." Ta ce, "Ina amsawa. Zabba'u ta guje mu kwana biyu." Ya ce, "Wallahi makaranta ce ta ɓoye ta." Ta ce, "Ayyam, Allah ya bada sa'a." Ya ce, "Amin Momi." Sai da shiru ya ɗan ratsa na tsawon minti 2 sannan Sadiq da kanshi ke ƙasa tun shigowarsu ya ɗago kai ya ce, "Momi, zan yi tafiya, zan je Abuja." Sai ta ɗau lokaci don kar Hilal ya gane wani abu ta mai da kallonta gurinsa ta ce, "Hilal, da kai za a yi tafiyar kenan?" Ya ce, "Eh Momi." Ta ce, "To Allah ya tsare, a dawo lafiya." Suka ce amin dukkaninsu sannan suka tashi suka fita. Sadiq ya kalli Hilal ya ce, "Mu je ka canja kaya, wannan sun ɓaci." Hilal ya ce, "No, mu je sai in biya ta gida in canza mu wuce, amma ban san yarinyar nan ba Marafa. ‘Yar uwarku ce?" Sadiq ya harare shi ya ce, "'Yar aiki ce." Hilal ya ce, "Kai haba, amma tana da kyau, ni da za ka shige min gaba a bani ita in aura ai da na ji daɗi." Sadiq da ƙarfi ya ce, "Wannan ƙaramar yarinya, Hilal yadda kake ɗin nan?" Hilal ya ce, "Kai fa banza ne, irinsu ake aure ai. Wallahi nan da 2 years ba za ka gane ta ba. Ai ni na fi son irinsu. Da wayayyun matan nan na zamani wanda suka gama zama fanko. Gara in auri sweet 16 mu yi zaman mu lafiya, bata san wani ba in ba ni ba." Sadiq ya ja dogon tsaki ya ce, "Lallai abincin wani gubar wani. Ni ban ga abin da zan yi da wannan ƙwailar ba wallahi." Hilal ya ce, "Kai ka ce ai, kai ai dama daban ne, ka fi da manyan mata. Ni ko irin waɗannan sun ishe ni in mori ƙuruciyata a gurin mai ƙuruciya." Sadiq ya ce, "Da Allah tafi can, ni wuce mu je kar mu yi dare." Hilal ya ɗan waiga ya ce, "To ɗan kira min mana ita mu inganta da kyau." Sadiq ya ja tsaki ya ɗauki key ɗin mota ya fita ya ce, "Ka shiga ka kira ta da kanka." Hilal ya fito yana dariya suka shiga mota suka wuce. Tun bayan isha suke ƙofar gidan su Sana har gurin 9 Sana bata dawo ba. Hilal cikin ƙosawa ya ce, "Na gaji da zama a nan Marafa. Ko ‘yar gwal ce wannan ai sai ka bari gobe ka dawo ko? Wace macen kirki ce za ta kai wannan lokacin a waje? Ni dai na gaji wallahi." Sadiq ya kalli agogon hannun shi ya ce, "Ka yi haƙuri mu ƙara mata 5 minutes. In har bata dawo ba sai mu wuce." Hilal ya yi tsaki ya ce, "Yau zan ga wannan yarinyar ta ruɗa min Marafa." Sadiq ya lumshe ido ya ce, "Ai kuwa za ka ganta abokina. Ta haɗu ƙarshen haɗuwa. Ni kaina na ƙago in ganta." Hilal zai yi magana ganin wata baƙar mota Land Cruiser da ta yi fakin a ƙofar gidan ta hana shi. Sana ce ta fito daga cikin motar da wani matsatsen wando da riga da ƙyar ta kai mata cibi. Sai da ta tsaya ta gama magana da mutumin cikin motar sannan ta ɗago tana dariya tana ɗaga mishi hannu. Full light Sadiq ya saki mata. Cikin ƙunar rai ya haska ta sosai. Hilal ya kalle ta sosai ya ce, "Subhanallah. Marafa, ba dai wannan bace Sana?" Sadiq bai bashi amsa bai buɗe motar ya fita cikin ɓacin rai. Sana ta ƙaraso gurin cike da masifa. Ta ce, "Malam, wani irin iskanci ne wannan zaka has?" Maganar ta makale a makoshinta saboda ganin Sadiq. Ta ji tsoro a can cikin zuciyarta saboda ganin da ya yi mata da wani, amma da ta tuna abin da ke tsakaninsu sai ta dake ta ja tsaki ta juya ta yi hanyar shiga gida. Da sauri har yana tuntuɓe ya bi bayanta. Ta ƙara sauri ta shige gida. Har ta koma ƙofar falo za ta buɗe ya cin mata, ya janyo ta da ƙarfi kamar zai cinye mata hannu. Ta yi ƙara tana ture hannun shi. Ya ƙara matse hannun ya ce, "Uban waye ya sauke ki a wannan lokacin?" Ta harare shi ta ce, "Ban sani ba, ni da Allah malam ka sake ni." Zuciyar shi kamar wuta yake jin ta, ya kalle ta daga sama har ƙasa, ya yi tsaki ya ce, "Kalle yadda kika fita, duniya suka gama ganin ki a haka. Wasu irin mutsiyatan kaya ne wannan." Ta daka mishi tsawa ta ce, "Na sa ɗin, in ma na yi yawo tsirara ina ruwanka, don Allah ka sake ni ka fita harkata, ka je can ka zauna da zaɓin mahaifiyarka. Ka bar ni in auri wanda zai so ni, familin shi ma su so ni."
Ya murɗe hannunta cikin fushi ya ce, "Ni kike faɗa ma wannan magana?" Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Na faɗa maka ɗin, don Allah ka rabu da ni, kar ka fama min ciwon da ya fara warkewa a zuciyata. Ka yi nesa da ni ko zan samu sauƙin abin da nake ji game da kai." Jikin shi ya yi sanyi, ya rungume ta sosai a jikin shi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Haba Sana, ya kike so in yi da raina? Kin san irin wahalar da nake sha a kanki? Kin san irin matsalar da nake fuskanta yanzu a gida kuma duk a kanki? Please kar ki kawo ƙarshen soyayyar mu saboda auren da ban ɗauke shi aure ba. Kin san ke nake so kuma ba zan taɓa iya haɗa son ki da wata ba." Ajiyar zuciya ta yi saboda daɗin jin ta jikin Sadiq, wani irin son shi take ji yana ratsa ko ina a jikinta, amma dole ta ɗan wana shi kaɗan. Cikin muryar kuka ta ce, "Ni dai na faɗa maka ka rabu da ni, ba zan iya auren ka ba, ba zan iya kallon wata mace na amsa sunan matarka ba, bare har in iya sharing ɗinka. Na roƙe ka ka ƙya." Da sauri ya katse ta ya ce, "Kar ki min haka Sana, wallahi zuciyata za ta iya bugawa, don Allah kar ki yi punishing ɗina da laifin da ban san da shi ba." Ta ɗago kanta ta ce, "Amma ai ka san yadda za ka yi da shi." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Ta ce, "Ai ba ɗaura maka ita aka yi a ƙafa ba. Kana da ikon sakinta tun da iko a hannunka yake." Cikin murya ya ce, "Saki, saki fa kika ce." Ta ɗaure fuska ta ce, "Ƙwarai kuwa, ko ba za ka iya ba ne?" Ya ƙara matse ta jikin shi ya ce, "Zan iya mana baby, lokaci nake jira, dan yanzu momi na cikin fushi, za ta iya aikata komai in na sake ta, amma ki sa a ranki ba ni da aure, dan ban ɗauki auren nan a bakin komai ba wallahi." Ta ji daɗi sosai, ta ɗago kanta ta ce, "Haka dai ka ce?" Ya ce, "I mean it Sana, ki yarda da ni." Ta ɗan bugi ƙirjinsa ta ce, "Ni ban yarda da kai." Ya yi murmushi ya ce, "Dole ki yarda da ni sweetheart." Nan suka ci gaba da soyayya ta mantar da shi ɓacin ran da ya shiga na ganinta da wani. Hilal da ya gaji da zaman jira ya buɗe motar ya fito, yana tsaki ya ce, "Lallai wannan ɗan iskan ya raina min hankali." Ƙofar gate ɗin ya shiga ya hango su manne da juna, ya ƙarasa ran shi a ɓace, sai da ya yi magana kusan sau uku sannan suka dawo hayyacinsu. Ya yi tsaki cikin ƙyama ya kalli Sadiq ya ce, "Wani irin iskanci ne zaka bar ni a waje kamar wani direba? Wallahi idan na san haka zaka yi min, da babu abin da zai sa na baro abubuwa na masu muhimmanci in rako ka." Sadiq ya matso kusa da shi ya ce, "Sorry friend, wallahi na manta ma kana waje." "Ai dole ka manta. Ba ni mukullin," Hilal ya faɗi yana hararar shi. Sadiq ya ce, "Calm down abokina, ba ku gaisa da gimbiyata ba." Ya yi tsaki ya waiga ya kalli Sana da ke kallon shi ita ma. Zaro ido Hilal ya yi sosai ya maida kallon shi gurin Sadiq ya ce, "Marafa, wannan ce Sana?" Sadiq ya ce, "Yes, ita ce rabin raina, ita nake burin ta zama uwar ‘ya'yana." Hilal ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya taimaka. Sannu amarya." Murya can ƙasa ta ce, "Yawwa, ina wuni?" "Lafiya lau kawai," ya ce, ya kalli Sadiq ya ce, "Ba ni key in wuce, sai ka zo." Sadiq ya miƙa mishi key ya ce, "Okay, sai na taho." Hilal bai kula shi bai sa kai ya fita yana tausaya ma abokin shi. Hilal tsaye jikin window a hotel ɗin da suka sauka, ya kalli agogo a karo na uku, 11:43, ya maimaita a bakin shi. Ya ce, "Lallai Marafa ya faɗa tarkon yarinyar nan, dole in taimaki abokina, ba zan yarda ta yi destroying rayuwar shi ba. Ba zan yarda ya aure ta har ta haifa mishi gurɓatattun 'ya'ya ba." Yana ta safa da Marwa a cikin ɗakin, ko abinci kasa ci yayi, sai after 12 Sadiq ya shigo. Hilal ya ɗago kai ya kalle shi. Sadiq ya ce, "Baka yi bacci ba?" Hilal ya ce, "Ban yi ba." Sadiq ya ɗaga kafaɗun shi ya shiga toilet. Sai da ya yi wanka sannan ya fito. Spray kaɗai ya fesa ya kunna TV. Hilal ya ce, "Marafa, ina da magana da kai." Sadiq ya haɗe rai sosai ya ce, "Ina jin ka." Ya dawo kusa da shi ya ce, "Akan yarinyar nan da kake so ne Marafa." Sadiq ya ce, "Ina jin ka." "Yarinyar nan bata dace da kai ba abokina. Na san yarinyar nan wallahi ba ta da kamun kai ko kaɗan. Bai dace ka ɗauko ma familin ka wannan yarinyar ba. Wace irin amsa ka tanadar ma 'ya'yanka in suka taso suka ga mace kamar wannan a matsayin mahaifiyarsu? Ka yi tuna enough," Sadiq ya ce da ƙarfi. "I have had enough, Hilal. Na san ka santa, ta faɗa min komai." Hilal baki buɗe ya ce, "Ta faɗa maka komai kuma kake son ta a haka?" Sadiq ya ce, "Yes, me zai hana? Ka bani kunya Hilal. Dama ashe yadda kake nuna min kai ustaz ne ba haka ba ne, ashe green snake ne kai, ashe ma gara ni duk iskanci na ba zan taɓa neman yin sex da mace ba. Wallahi ka bani kunya Hilal." Hilal cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba fa. Me kake nufi?" Sadiq ya ce, "Sana ta faɗa min komai. Ta faɗa min ka neme ta har ka ɗauke ta ka kai ta wani guri kana neman raping ɗinta. Allah ya ƙwace ta a hannunka. Ta faɗa min komai kuma na san ba za ta min ƙarya ba, kuma ba za ta taɓa zubar da mutuncinta a waje ba.
Dama ta faɗa min ka ce za ka yi komai don ka ɓata mata suna tunda ta ƙi yarda da kai. Shi ne za ka zo ka tsara min ƙarya da gaskiya don in yarda da kai? Ya ja tsaki ya juya cikin ɓacin rai. Hilal ya dafe kanshi da bai da mafita a cikin maganar nan. Lallai yarinyar nan ta ƙware sosai a iya sharri. Ya kalli Sadiq cikin damuwa ya ce, ka yarda da abin da ta ce maka kenan? Ni baka yarda da abin da na ce ba? Tun muna yara muke tare da kai, Marafa. Ka san komai nawa, na san naka. Ka san abin da zan yi, ni ma haka. Ka san bana maka ƙarya ba, ba ma taɓa ɓoyewa juna sirrinmu. Amma a yau ka yarda da maganar mace da baku wuce wata 2 tare ba, ka bani mamaki, Marafa. Ba wani mamaki da Allah malam, Sadiq ya faɗi da ƙarfi ya ce, mutum na iya canzawa lokaci ɗaya. Kai da bakinka ka ce min ka santa kafin ma in faɗa maka komai. Saboda haka babu abin da zaka faɗa min in yadda. Hilal idanun shi yayi ja sosai ya ce, lallai Marafa, ka haɗu da makiran mace. Wallahi wannan za ta raba ka da kowa naka, ciki har da momi da daɗi. Na gode sosai da maganganun da ka faɗa min. Sadiq ya ja tsaki ya ci gaba da kallon shi yana faɗin maganganu marasa daɗi. Hilal ya koma gefen gadon ya dafe kanshi. Ya yi alkawarin gobe da wuri zai tafi. Zai rabu da Sadiq duk da irin shakuwar da suka yi, zai ci gaba da mishi addu'ar Allah ya dawo da shi kan hanya. Kalmar fasiki da Sadiq ya ambata wa Hilal ita tafi bata mishi rai. A ranar Hilal bai runtsa ba saboda bacin rai. Ana idar da sallar asuba ya wuce tashar mota ya hau zuwa Kaduna.
Sadiq na tashi ya ga bai ga Hilal ba, ya yi tsaki ya ce, wannan kuma shi ta dama. Son Sana ya rufe masa duk ido, ya ɗauki yadda ya bata. Ta faɗa mishi ƙarya da gaskiya akan Hilal da ɗan uwan shi Nurain. Ta san dole in Nurain ya ji zai aure ta, ya faɗa mishi abin da ya faru. Ita kuwa za ta iya komai don ta ga bata rabu da Sadiq ba. Zuciyar Sadiq cike take da tsanar Hilal da Nurain. Ya tsani namijin da ba zai iya kama kanshi ba har ya auri mace kafin ya nemi biyan buƙata a gurinta. Godiya ya dinga wa Allah da ya haɗa shi da Sana, mace kyakkyawa ga aji, gashi bata zubar da mutuncinta gurin wani ɗa namiji ba. Jalila, ki je ki kira min Faruk, kuma ki ce ma Zulfa ta shirya kafin ya fito. Jalila ta rufe laptop ɗinta ta ce, Momi, ni wallahi kin san na fi son a kai ta boarding. Kin ga gara a kai ta ko za ta fi mai da hankali akan karatu, kuma hankalinta zai fi kwanciya. Amma a nan ga anti amarya, ga yaya Abba, in ya dawo damuwa za ta hana ta karatu. A can kuwa za ta haɗu da friends ta mance damuwar da take ciki ta yi karatunta. Ko ya kika ce? Momi ta ce, kuma maganar ki haka take. Ni matsala ta da Dambo wannan dangalallen uniform ɗin. Kin ga ita mata aure ce. Jalila ta ce, za ta iya sa tight har ƙasa Momi. Don Allah a kai ta can. Zan haɗa ta da juniors ɗina wallahi. Za ta ji daɗin makarantar sosai. Momi ta ce, to shikenan, bari Nuran ya shigo in je ta bakin shi. Je ki kira ta su je Capital School a anso result ɗinta. Ta ce, to Momi. Ta tashi ta fita cikin jin daɗi.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.